A birnin N'Djamena na ƙasar Chadi, Jassadim Augustin ya rasa hannayensa a lokacin da wani gurneti ya fashe. Jarumtar da ya yi a watan Mayu ta kuɓutar da yara bakwai, to sai dai burin da Augustin ke da shi na zama soja ya sha ruwa kenan yanzu. Ga Nesta Yamgoto da labarin shi.
Nan ne wuri na ƙarshe da Augustine ya yi amfani da hannunsa na dama, ko bayan kwanaki kuma, har yanzu lamarin na cikin zuciyarsa.
Quand j'ai revu les
Ya ce ko da na tarar da yaran, tuni sun ɗauki wani dunƙulallen abu daga shara, sun zo sun zauna a wannan ɓangaren, suka kuma soma wasa da shi ba tare da tunanin hatsarinsa ba. Lokacin da na gane ko menene, tuni da ɗaya daga cikin yaran ya cire maɓallinsa. Don haka na rugo na karɓe domin yin jifa da shi, to a nan ne fa ya fashe ya kuma gutsire min hannu. Yanzu da yake ɗan shekaru 24, mummunan al'amarin na yaran ba baƙo ba ne a gunsa. Haka lamarin yake tsawon shekaru. A wannan rana ta 29 ga watan Mayu, da bai ɗauki mataki a cikin lokaci ba, da shi da yaran bakwai sun ji jiki sanadiyar fashewar. Rayukan da ya ceta suka yi sanadiyar rasa hannunsa da disashewar mafarkinsa. Augustine ba zai taɓa samun damar shiga soja ba kamar yadda ya yi muradi, to amma jaruntakarsa ta taɓa 'yan ƙasar Chadi.
Je suis très touché encore parce que d'une part il a sauvé vraiment.
Ya ce karimcinsa ya taɓa ni matuƙa. Ya ceci rayukan yaran da ke ƙarƙashin kulawata da suka bar wannan cibiyar. Da bai kai ɗauki ba, da yaran nan sun rasa rayukansu. Muna ƙoƙarin cetar yaran daga hatsarin da suke fuskanta a kan titi. Hakika taimakon da ya yi abin yabawa ne. A hukumar kawar da sinadarai masu fashewa ta ƙasar, samuwar gurnati a N'Djamena yana da nasaba da kwararar 'yan tawaye a cikin babban birnin ƙasar a shekara ta 2008. Akan haka, ko baya ga ƙoƙarin da ake yi, har yanzu da sauran aiki.
Nous sommes actuellement sur un projet
Ta ce yanzu haka muna kan soma wani aikin nan ba da jimawa ba. Za mu gudanar da tarukan faɗakar da jama'a akan haɗuran da ke tattare da ababen fashewa a duk faɗin birnin N'Djamena, domin mu sami damar faɗakar da jama'a akan hatsarin da ke tattare da sinadarai masu fashewa ga jama'a, musamman yaran kan titi.
Explosifs et surtout les enfants de la rue.
Daga shekarar 2008 zuwa 2019, an sami ire-iren wannan lamari fiye da 26 a babban birnin na Chadi. A shekara ta 2006, yaro ɗaya ya rasa ransa, wasu uku kuma suka jikkata, a yayin da wani gurneti ya fashe a tsakiyar birnin na N'Djamena.